Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau muna ɗauke da shehin malami Sheikh Kabiru Gombe daga can babban birni kuma ƙasa mai tsarki, wato Saudiya, inda yake turo wani zazzafan saƙo da nasiha ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya da ke nan Najeriya. Tabbas saƙo ne mai mahimmanci wanda ya kamata mu tsaya mu saurara kuma mu yi aiki da shi. Fatan mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode.
Ɗaya da maganar aski da masu zuwa ɗawaful ifada da sa'ayi su, sai kuma abubuwa guda uku aka ɗora musu a gobe. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Wanda aka ɗora musu na farko shi ne fidda zakar fidda kai. Su tabbatar da sun cire ta kuma a cire ta da safe ga duk wanda bai riga ya cire ba har zuwa gobe da safe ne. To bayan an cire wannan zakka ta fidda kai, abu na farko da suke da shi gobe shi ne tafiya zuwa masallacin idi. Idan za a je masallacin idi, kada a manta a tafi ana ambaton Allah madaukakin sarki. Sai dai kada a manta ranar sallar idi gobe tana da bambanci da karamar sallah. Zakar fidda kai ana so ka tabbatar da ka cire ta kafin ka tafi masallacin idi. Amma yanka ragon layya, idan za ka yanka shi, ba za ka yanka ba sai an dawo daga masallacin idi. Bayan an dawo daga masallacin idi ma, sai ka tabbatar da liman ya yanka tukuna kafin ka yanka naka ragon. Saboda haka su kuma an sunanta musu da yin layya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin ta da ƙarfafa ta. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana in kana da halin da zaka yi layya da gangan kake layya, to zuwan ka masallaci idi kamar ma baya da wani muhimmanci. To wannan abu na biyu da ake buƙata su yi kenan. Bayan sun ainihin wato gama yanka ragon layya nasu, idan sun dawo daga masallacin idi, sannan kuma babban abin da ake so a gobe shi ne shigar da farin ciki a cikin zukatan al'umma musulmi, kai wa 'yan uwa masoya ziyara a wuraren da ya kamata a ziyarce su, da ainihin kyauta da kyautata wa iyali da yalwata musu. Ka samu katon rago a yanke, ka wuce fa ne irin wanda gida ba su saba gani ba sai a irin wannan rana. Duka wannan abu ne da ake buƙata a yi shi a wannan rana. Sannan kada su manta da kabarbari kamar yadda muke yi a nan, to su ma waɗannan kabarbarin suna nan a kansu. Wayannan kwanaki kwanaki da na ambaton Allah su, ayyamu tashrik, ayyamu zikrillah. Wannan kwanaki guda uku na sallah kwanaki ne da ake so a yi ta ambaton Allah madaukakin sarki. Saboda haka za a ci gaba da ambaton Allah madaukakin sarki a dukkan bayan salloli kamar yadda wato muke yi a nan, su ma haka za su ci gaba da yi. Kuma da Allah kada a rinka shigowa da hauka da rashin hankali, saboda kawai kana da wadata kuma an ce ranar sallah ce, ka ɗauki abin hawa ka rinka gudu a gari kana firgita jama'a. Wannan haramun ne, musulunci bai yadda ba. Sannan mata da 'yan mata a rinka yin shiga ta addinin musulunci ta mutunci. Kana ɗauka saboda ranar sallah ce shi kenan kina iya shiga da ke ga dama, ki sako kaya matsatsu irin wanda ake cewa fitted, ko irin kayan da ake cewa leƙa gaye, ko zura hannu masoyi, ko ba ni ba annabi, ko mu haɗu a tasha, ko baba na balaga, ko wata shigantaka ne daga cikin irin ɗinke-ɗinke, ko ɗinke nan da ake cewa show glass. Duk wannan haramun ne ki sanya shi da sunan kwalliya ta sallah. Idan kika yi, Allah madaukakin sarki zai tambaye ki. Kuma iyaye su sa ido ƙwarai da gaske, su tabbatar da cewa 'ya'ya ba su lalace an shiga cikin irin wannan sharholiya ba. So wannan shi ne kira da muke yi zuwa ga ainihin wato wayanda suke gida Najeriya, da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa mana gaba ɗaya.
To wannan kenan daga bakin shehin malami Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga can babban birnin Saudiya, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da suka tafi hajji a wannan shekarar, inda ya turo zazzafan saƙon nan, ko kuma ce zazzafan nasiha wacce ya kamata a ce 'yan uwa musulmi mun tsaya mun yi duba na tsanaki, mun saurara kuma mun faɗaku, mun ilmantu, kuma mu yi aiki da wannan nasiha tasa. Waɗanda ba su samu damar zuwa aikin hajjin ba, wannan nasiha ce daga gare su wacce ya turo ta daga can babban birnin, wanda ya kamata a ce mun faɗaku daga.
Daga cikin abubuwan da ya faɗa, kamar yadda mai sauraro ka ji, ni ma na ji, to muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da wannan nasiha tasa. Allah ya mana gamdakatar, ya yi mana cikawa da imani. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon zuwa wannan ƙasa mai tsarki. Allah ya sa dukkan mahajjatanmu da suke can, Allah ya dawo da su lafiya kuma ya karɓi ibadunsu baki ɗaya. Mu ma da muke gida Najeriya a wannan lokaci da kuma ƙasashe na daban-daban wanda ba mu samu daman zuwa aikin hajjin ba, to muna roƙo Allah ya karɓi ibadunmu, musamman ma cikin azumin nan da muke yi na Arfa da kuma zikirarruka da kuma salati da istighfari da hailala da kabbabbari. To Allah ya karɓi wayannan ibadun namu, Allah ya mana gamdakatar, ya datar da mu. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.